Al'amarin tsaro kullum, kamar yadda kowa ya sani, yana ƙara lalacewa. Wancan satin ma na yi magana, wannan satin ma zan yi magana. Mun gani abin da ke faruwa a gabacin Sokoto. Garuruwanmu sun cika da 'yan gudun hijira a wannan matsala ta tsaro. Da kunnuwa na wani ya ce mini, "Wallahi malam, a garinmu an biyo mu, 'yan ta'adda na halbi." Ya ce, "Wallahi malam, ina ɗauke da ɗiyana guda biyu ne, aje guda ni liƙa da gudu guda." Ya isa inda za yana garin da za suna gudun hijira, ya ga uwar yaran, "Ina wane?" Ya ce, "Wallahi wane ya mutu." Wancan yaron da ya baro baya, ba su ga wannan yaro ba sai bayan kwana 3 sun ka haɗu a sansanin gudun hijira, Allah ya kuɓutar da shi. Kaga yaro ɗan shekara 5 yana gudu bai san inda za yana ba, 'yan ta'adda bayanai suna halbe halbe. Is that how are you going to continue? Ba abin da muke so fa yanzu ba maganar wuta ko ruwan sha ko tituna ba ko makarantun ne ba ko magani. A'a, mu zauna lafiya ɗaya a Najeriya ya fi ƙarfin mu. Mun ga abin da ya faru a Katsina. Wannan bandit ɗin sun fito proudly, suna da bindigogi miyagu, sun fito zaman sulhun nan sun isu 2,000, kowa da bindiga, wani da bindiga biyu, wani da bindiga uku. Daga cikinsu akwai wanda gaba ɗaya ƙirji ne magazin na ya yi kwara 10, yana magana kuma gaban social media proudly cikin kwanciyar hankali. Daga cikinsu akwai wanda aka taɓa hira da shi, ana ce mai, "Mutum nawa ka kashe?" Ce shi wallahi bai san adadin mutanen da ya kashe ba, saboda gwamnatin Najeriya ta rena mu. Allah shi isa mu gare su. Lokacin nan har cewa ake duk wanda ya sai ina inda za a gani ne ko ya za a yi a kama shi, an sa mai tukuncin naira miliyan 5. Amma gashi a hili shina magana wai an zo su ne, kuma sun zo da makamansu, miyagun makamai, sun zo sun fi su 1,000, sun faɗi abin da suke so na iskanci, sun juya kuma da makamansu, wai an zo an yi sasanci. In an yi sasanci, missa ba a ba da bindiga? Missa ba ku ba da makamai? Yanzu a Najeriya haka za mu ci gaba da rayuwa? Mata kullum ana ƙara mata, ana ƙara mai da mata zawarawa, ana kashe ainihin wato mazaje. Yau mutanen mu, garuruwan mu ba mu iya zama, hanyoyin mu ba mu iya tafiya, gonaki masu noma mu ba su iya noma. Kowa bai iya faɗan adadin manomin da an ka cimma gona an ka wa yankan rago. Yanzu shugabannin mu haka za mu ci gaba tafiya? Wallahi shugaban ƙasa da ministocin tsaro da gwamnoni da duk wani wanda Allah ya ba riƙon wannan al'umma, wallahi gobe kiyama dukkaninsu sai sun yi da sun sani riƙe wannan mukami. Domin ba wani mutum ƙwaya ɗaya da za a kashe a Najeriya, wallahi sai shugaban ƙasa da muƙarrabai ne sun yi ma Allah bayani gaban Allah gobe kiyama, sun yi bayani yaya an kai aka kashe wannan rayuwa, wani mataki sun ka ɗauka. Kuma wai shikenan, idan ka ga tsaro Najeriya, su manyan mu suna adda tsaro. Idan ka ga tsaro Najeriya, shugaban ƙasa ne. In ka ga convoy na shugaban ƙasa, sai ka ga kakin da kai baka ma san akwai wannan kakin ba. Ka ga wasu kamar aljanu, babu rahama ga idanunsu. In ka ga tsaro, sai gwamnoninmu, sai ministocinmu. Ka duba convoy ɗinsu, akwai sojoji, akwai 'yan sanda, akwai mopol, akwai civil defense, kowa akwai. Su ɗaya sun ka tsare kawunansu, amma al'umma ko ana kashe ta. Wallahi za ku gaya ma Allah ranar da babu wani mai zuwa gaban Allah ya ba ku kariya. Wallahi za a yi hisabi, kuma rayuwar nan rayuwa guda ce, babu rayuwa guda daga cikin ku wanda tafi rayuwar wani talaka. Duk rayuwar guda ce, kuma duk a gama gaba ɗaya za mu koma ma Allah. Annabi ya ce ma Allah, Allah ya ce ma annabi, "Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld." Ba mu sanya wani zai dawwama ba a doron ƙasa kamin ka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To duk kowa zai mutu, mu shine abin da muke jin daɗi. Abarka me mafita? Tunda 'yan ta'addar da bindigogi gare su, ai ba ƙarfi na hannu, ƙarfin tuwo sun kai mu ba, ba ilimin addini sun kai ba, ba ilimin boko sun kai ba, nina na sun kai mu bindiga. Kowa ya biɗi bindiga. Eh, kowa ya biɗi makami da ya kare kai ne. Haka ƙasar ke ruhu yanzu an kai haka nan. Idan za su hito da bindigogi proudly suna yawo cikin gari. A wasu garuruwa 'yan ta'adda wanda kuke hituwa masallaci, haka suke zuwa masallaci a yi juma'a da su su tafi. Lafiya lau cikin gari. A aiko takarda a ce ka kai matarka ko ka kai ɗaya, kuma dole ka kai haka nan. Menene a gare su? Bindiga.
Arka in kana da bindiga ba ma walakanci. Yanzu an kai lokacin da ya wuce kana da gidaje guda biyu ko kana da motoci guda biyu, a dole ka yi wani abu na ka kare kanka. Haka al'amarin ke nufi. In wani jami'in tsaro ya ce ma ina lasin, to shi faɗa maka ina su Turji ka samu lasin, kai ma ka samu. Allah kuwa. Saboda wallahi za a yi hisabi, ba za a zauna haka nan ba. Abin haushi, abin bakin ciki, dukkanin su gaba ɗaya duk wanda ka taɓa magana ta 2027, ya za a yi wa ɗan takararmu, ya za a yi a yi tazarci, ni ya za a yi ci zaɓe. Shi kaɗai ne is the only agenda da suke tattaunawa a kai. Amma matsalar tsaro, matsalar mace mu ake kashewa. Me ya ribar ka ana kashe mutanenka? Me ya ribar ka? Me yasa ba za a yi wata hoɓɓasa ba? Shi 'yan ta'addan ga kuɗi ne sun kai gwamnatin Najeriya? Shi 'yan ta'addan ga adadin su ya fi adadin jami'an tsaron Najeriya ne da ba iya kasu? A gaya mana menene matsala. Yanzu abin da aka yi shekaran jiya aka tsina, wallahi ya isa shugabanninmu gaba ɗaya su yi rizanin, ba su iya abin ya haƙarin su. Allah ka tausaya mana. Allah, duk wanda adda hannu a cikin matsalan nan ta tsaro, Allah ka san shi, Allah ka isa mana gare shi. Allah, duk wanda adda wata buƙata cikin matsalar tsaro, Allah ka isa mana gare su. Allah ka tona asirin su. Allah ka jefa hitina da bala'i tsakanin su. Allah ka amintar da mu. Allah ka sa mu cika da imani. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل.